Na biyar. Kasancewar ko da yaushe bana rabuwa da hijab a jikina yasa na wuce kawai. Ina zuwa parking space na samu direba yana waya. Ban tsaya jiransa ba, na ce, "Dan Allah ka zo ka kai ni kasuwa, Alhaji ya kusa da isowa." Direba ya shige mota, ni ma na shiga, muka lula titi. Ba mu shiga cikin kasuwar ba, a baki baki na sayi kifin muka dawo gida. Ina kawowa Momi na tafi ina kawowa Momi na tafi gabanta da sallar azahar. Momi kuma ta shiga kicin. Ina kawowa Momi na tafi gabatar da sallar azahar. Momi kuma ta shiga kicin yi wa Daddy farfesun kifi. Dama ko da wani lokaci in har yayi tafiya ya dawo, baya taba cin abinci sai ya ci farfesun kifi da dankalin Turawa da kwai. Idan ina idar da sallar na taho kicin don taya Momi aiki. "Gashi kin gaji, ko zaki bari zuwa gobe ki je ki dubo mahaifinki?" "Tom," kawai na ce, muka ci gaba da aiki. Muna gamawa shi ma muka kai dining din. Ƙarfe 4:03 na yamma su Mubin da Daddy suka iso. Da sallama Daddy ya shigo yana murmushi. Momi ta je da sauri tana cewa, "Ai dai ka ce mu je mu tarbo ka a airport, shine aka kawo aka dawo da kai kai kadai." Momi ta karashe maganar kamar wata karamar yarinya. Mubin da ya shigo yanzu yana dariya shi ma ya ce, "Momi, ni kawai Daddy ya sanarwa, ni kawai Daddy ya sanarwa, ni na ɗauko shi." Mubin ya wuce dining ya bubbuɗe abinci kafin ya mayar ya rufe. Cikin ɗaga murya ya ce, "Momi, ni fa ba zan ci taliya ba, tuwon semo nake so." Momi ta kwala min kira tana mitar Mubin ya cika fitina. Da sauri na durƙusa haɗi da gaishe da Daddy da ke zaune yana magana a waya. Bai amsa ba sai da ya gama, sannan na miƙe don aiwatar da aikin da wannan sokon ya sa ni. Sunan da na sanya masa yau kenan, ko in ce mugu. Cikin ikon Allah na kammala na kawo na ajiye masa. Zuwa yamma ina zaune a ɗaki ina ta danne danne a wayar da Ibrahim ya kawo mini. Babu komai a cikinta sai namban mutum uku, tasa da ta Momi da ta Mubin. Tsaki na ja kafin na miƙe ina cewa kila ma Momin ta yi shiru ne tana jira in miko mata wayarta. Bayan an yi magrib da isha'i, Daddy da Momi da Mubin suna zaune a falo. Daddy ya fara tambayar, "An yi nasara kuwa?" Momi bata ce komai ba. Ta kalli Mubin, ya yi murmushi kafin ya ce, "Eh Daddy, maƙudan kuɗaɗen da aka samu suna da yawa." Momi ta ɗauko wayarta da aka yi mata videos na taron ta kunna tare da aje wayar a jikin Daddy. Daddy na murmushi ya ce, "Wannan ce 'yar aikin ko kuma an samo mana suruka ne?" Cikin jin haushi Mubin ya ce, "Daddy, wannan yarinyar ita ce 'yar aikin gidan nan." Wani sabon murmushi Daddy ya ƙara yi wanda shi kaɗai ya san dalilin hakan. Momi kam hankalinta na kan bidiyo. Sai da Daddy ya gama kallo tsaf har da kyaututtukan da muka samu. Fara'a ce na ga ta bayyana a fuskarsa. Cikin jin daɗi na ji Daddy ya ce, "Kuɗin da aka kashe a gurin taron, ribar da aka samu jiya ta ninka wancan kuɗin. Muna yi wa Allah godiya. Allah ya ƙara ɗaukaka mana masana'antar mu. Aisha, kira min ita yarinyar." "Daddy, ba fa kunya ne da yarinyar nan ba, za ta iya gwada maka halinta." Ko kula Mubin da ke magana Daddy bai yi ba. Momi ta miƙe ta kira ni. Bai wani ɗauki lokaci ba na fito sanye da dogon hijabi har ƙasa. Na zo gaban Daddyn na durƙusa kafin na ce, "Barka da dare." "Yawwa, barka," ya ce min. Sai na ji ya kuma cewa, "Gaskiya mun gode Allah. Allah ya saka maki da alkhairi. Allah ya baki miji na gari. Allah ya haskaka rayuwarki. Gobe insha Allah za mu je mu dubo mahaifinki, kin ji?" "Amin," na ce kara na ɗaga kaina na tashi na bar gurin. Washe gari na tashi da murnar zuwa ganin abba na. Da wurin ayyukan da na san sun zame mini wajibi. Ƙarfe 7 na safe na kammala haɗa breakfast, na shiga wanka. Ina fitowa na shafe jikina da mayukan da Momi ta siya mini. Ikon Allah, jiki dai yayi laushi sosai, sai ka ce na jarirai. Ke, na ji an daga min tsawa. Tsabar ƙara ji da hayaniyar muryar tasu na kasa gane waye ne. "Dan ubanki, dama ba sa da kika zo yi mana a gida, kin zo kira mu abin da aka yi miki ne?" Cikin ƙarfafa gwiwa da rashin nuna na tsorata na ce, "Ban gane me kake nufi ba." Ya ƙara maganar cikin kakkausar murya ya ce, "Wallahi idan baki tattara kayan kin bar gidan nan ba sai kin raina kanki. Matsiyaciya, matsiyata, kwaɗayi da rashin godiyar Allah ya sa kika zaɓi aikatau, ko in ce ubanki ya zaɓa maki. Ai da na san ke ce tuntuni da na ɗauki mataki. Kafin in ƙirga uku ki bar gidan nan." Cikin jin ciwon maganar sa na ce, "Ba dan yi wa mahaifina biyayya ba, ba ku kai in zo in durƙusa in yi muku aiki ba. Ba dan ciwon da ya dame sa ba, ba zan wulaƙanta kaina ba. Kuma ka rubuta ka ajiye, daga yau har nan da wata 6 ina zaune a gidan nan har sai na gama aikin kuɗin da kuka biya wa abba na na asibiti. Kaga kuwa babu ranar tafiya." Saukar malam da na ji ne yasa na tsagaita magana ta. Ina dafa da kumatuna na matso har gabansa na ce, "Wallahi ka ƙara mari na ka gani, zaka ga gata na." Cike da masifa nake maganar, gashi yayi min wani kwarjini wanda haɗa ido da shi ma na kasa. Bai ce komai ba ya fice. Bayan na shirya cikin riga da zani na atamfa, na loda kayan da Momi ta siya min cikin wata leda.
Na haɗa da wayar kana na zura hijabi na fito falo. Cikin sa'a na same su zaune ita da Daddy, lokacin ma har ƙarfe 10 ta yi. Kasancewar tun da aka yi sallah asuba da na tashi ban koma bacci ba, shi yasa na gama aiki na sannan na fito. Ina zaki je da kaya haka? Kayan da kika bani ne lokacin da za a yi taro. Ilham kenan, shine kika ɗauko, wato kin dawo min da shi ko? A'a Momi, ba haka ba ne, akwai ma waya a ciki. Daddy ya ce, Ilham, ai kyauta aka baki, so ki koma da su. Har ƙasa na durƙusa ina yi musu godiya. Na ce zan je gaida abba na. Ki tura wa Momi da account number, zan yi miki transfer zuwa anjima. Na ce Daddy, ba ni da account ai. To bari Mubin ya zo, idan da kuɗi a hannunsa sai ya baki. A'a Daddy, na gode. Da mamaki Daddyn ke kallo na. Har zan fice Momi ta tsayar da ni. Nawa za a bata? Daddy ya ce 100,000. Gabana ne ya ba da ras, sai kuma na daure ban nuna tsoron da nake ji ba. Momi ta miƙe kai tsaye part ɗin Mubin ta wuce. Zaune ta same shi yana shan black tea a ɗan ƙaramin cup. Bayan ta yi sallama ta kalle shi kamar baya cikin farin ciki. Cikin nuna kulawa ta ce, my son, me ya faru? Kamar akwai abin da ke damun ka. Momi, in har yarinyar nan bata bar gidan nan ba, wallahi ni sai na bar gidan nan tunda ta zage ni. Waro ido Momi ta yi cike da mamaki, shin anya Ilham za ta iya zagin wani na gaba da ita kuwa? Momi ta yi murmushin yaƙi ba tare da ta tsaya sauraron sa ba ta ce, to zan ɗauki mataki. Dan Allah zo ka ciro min kuɗi, wani uzuri ne ya taso mini. Rai a ɓace ya miƙe ya bi bayan Momi. Ta ƙofar baya ya bi ya karɓi ATM ya fice. Ya ɗan jima bai dawo ba, dan sai da na zauna Daddy na ta kallo na, ko kallon meye oho. Zuwa wani lokaci ya dawo a mota yana kana ya shigo ta ƙofar da za ta sada ka da falo, ya miƙa wa Momi wata 'yar jaka. Ya yi wa Daddy sannu ya koma part ɗinsa. Tun kafin ya shigo Momi ta ji alert na an cire 100,000. Ta miƙa wa Daddy kuɗin, ya miƙa min, na karɓa hannu biyu ina godiya. Zuciyata cike da tsoro don tunda nake ko 20,000 nawa ban taɓa riƙewa ba. Zuciyata na sharaɗa mini in miƙa musu kuɗin duka a maimakon aikin da nake in koma gida in huta. Wata zuciyar kuma na ce mini, to idan aka zo kuɗin ya fi haka fa, za su ga kamar kin wulaƙanta su ne. Ki sa a cikin handbag ɗinki tunda tana da girma. To na ce tare da fito da kuɗin. A daidaita sahu na yi musu sallama na fice cike da tsoron kuɗin hannuna. Ina fitowa direban gidan ya taso yana cewa, Ilham, ina zaki? Gidanmu, an sallamo abba na. Na bashi amsa a taƙaice. Nuni ya min da in shiga mota. Babu musu na shiga, shi ma ya shiga, muka lula titi. Muna tafe yana dan jana da hira har muka iso gurin wasu masu siyar da kayan marmari. Ina shirin buɗe murfin mota in fita, direban ya ce bari in je, ina zuwa. Gaskiya direban nan yana da matuƙar kirki, wallahi samun irin shi sai an tona. Yana dawowa ya shiga mazauninsa, kana ya miƙo min leda mai ruwan kwai cike da lemu da kankana da ayaba da abarba. Mun gode, Allah ya ƙara buɗi, ya ce amin. Muka ci gaba da tafiya, cikin ikon Allah muka iso unguwarmu. A daidai ƙofar gidanmu ya fakin. Muka fito kai tsaye muka shiga gidan da sallama. A tsakar gida na sami abba na yana kishin gida akan tabarma. Abu na farko da na fara kallo kafar sa. Abba na ganin mu ya hawa shi haƙora yana cewa, yanzu nake zancen ki a zuciyata. Direba ya gaishe da abba, kana ya miƙe yana cewa, to ni zan tafi, Allah ya ƙara lafiya. Ya ajiye wa abba 500. Godiya ne masa, kana na raka shi har gurin mota, muka kuma sallama na dawo gida. Kasancewar tabarmar na da girma yasa na zauna a gefe ina cewa, wash abba, kwana zan yi. Abba ya murmushi wanda sai yanzu yake bakin cikin tura na aiki, amma alhamdulillah tun da kafar ta gyaru. Mika masa ledar ne kafin na ce, Abba, yanzu kana iya tafiya ba tare da yayi ɗingishi ba? Abba ya ce eh, sosai ma, ai yanzu kafa ta warke Ilham. Na miƙe ina rawa alamun farin ciki. Ganin abba nan yana dariya sai na kuma tsintar kaina cikin farin ciki. Fuskar sa wasai sai dariya yake, ni kuma ina ci gaba da rawa. Dawowa ne ina zauna kafin na ce, Abba, tashi mu je ɗaki, akwai sabon albishir. Na riƙe hannun abba muka wuce ɗakinsa. Kasancewar akwai wata doguwar kujera 3 seater da 1 seater yasa na zauna a 1, abba kuma ya zauna a 3 ɗin yana cewa ina jiran albishir ɗin. Na ce, Abba, rufe idonka. Abba ya rufe idonsa kamar inda na buƙata na fice. Ina dawowa na ce, Abba, buɗe idonka. Bayan na ɗora masa a cinyarsa yana buɗe ido ya warware su kamar za su fito. Jikinsa na rawa ya ce, Ilham, wannan kuma fa? Ilham, a ina kika samu? Shiru ne saboda jero min tambayoyin da ya dinga yi. Sai da ya tsit sannan na ce, Abba, bari ka ga bidiyo ɗin Momi ta tura min jiya. Yana karɓa na fice da gudu saboda na tuno badakalar da aka yi na riƙe hannu. Bayan Abba ya gama kallon bidiyon ya ajiye wayar gefe, rai a ɓace ya kwala min kira a fusace, Ilham! Jiki a sanyaye na fito na zo gabansa na durƙusa kafin na yi magana na karɓe da cewa, Abba, kai fa kace in je taron. Tas tas Abba ya zabga min mari wanda ya sa na fara ganin wasu fararen taurari. Ina riƙe da kumatuna na ɗago idona da ya fara da sauya launi zuwa kalar ja. Na kalli Abba na sunkuyar da kaina ƙasa har na miƙe zan tafi. Abba ya daka min tsawa tare da cewa, dawo ki zauna.
Na dawo sumsum na zauna tare da sadda kaina ƙasa. Ilham, ki faɗa min gaskiyar lamarin akan kuɗaɗen nan. Ban tura ki aiki don ki zubar da mutuncin ki ba. Ina kuka na ɗaga ɗan yatsa na wanda ake nuni da shi na sa a saman bakina. Kana na ce, "Wallahi Abba, ban aikata komai ba. Idan kuma kana tantama ne, bari in kira maka Momi." Kafin yayi magana na ɗauki wayata cikin sauri na danna lambar Momi. Ringing ɗaya kamar jira take ta ɗaga. A speaker out na sa inda Abba zai ji duk abin da za ta ce. Ina kuka na ce, "Momi, dan Allah, ba ku kuka bani wannan kuɗin ba. Abba ya ce wai ba ku kuka bani ba." Na ƙarashe maganar ina ƙara sakin kuka mai tsuma zuciya. Ilham, haɗa ni da mahaifin naki. Abba, ga waya, na miƙa masa. Bayan sun gaisa da Momi, ta yi masa bayanin taron da muka je da kuma nasarorin da suka samu. Ta ƙara da cewa ba wai mun gama yi mata alkhairi ba ne. Daddyn Mubin ya ajiye mata 50K kyauta, ya ce sai ending of this month zai bata. So kar ka zargi komai. Jiki a sanyaye Abba ya ɗago ya kalle ni kafin ya ce, "Hajiya, kin san yaran yanzu, ba wayanka ba, wayanka ba, ba kuma dabarar ka ba. Dole ka tsananta bincike. Waɗannan maƙudan kuɗaɗe ai dole sai da tuhuma. Mun gode ma Ubangiji ya saka muku, mun gode Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Dan Allah ki yi wa Alhaji godiya." Momi ta ce, "Insha Allah, ai mu ne da godiya. Ilham yarinya ce mai nutsuwa, bugu da ƙari tana da hankali." Daga nan suka yi sallama. Da kallon tausayi Abba ya bi ni kafin ya dafa kaina. Abun mamaki na je yana shishshikar kuka yana cewa, "Ilham, ki yafe wa abbanki. Na san na yi miki ingantacciyar tarbiyya wacce nake da yaƙinin ko da ƙasar waje na tura ki bai kai ko da ƙasar waje na tura ki kai ko ma ina ne a faɗin duniya, ba za ki zubar da mutuncin ki ba." Na sanya hannuna ina sharewa Abba na hawaye na ce, "Abba, duk abin da kai daidai ne." Bayinsa ya sa albarka a kuɗin, ya kuma ji daɗin wayar da suka bar min da kayan da Momi ta siya min na kai ɗaki. Kuɗin kuma na bar shi a gurinsa. Abin farin ciki, kafar Abba ta koma normal, sai ɗaurin bandejin da ba a kunce ba. Mun sha fira ni da Abba na, har nake ce masa na gaji da aikin nan, a ɗauki kuɗin nan a ba su a madadin aikin da zan yi na watannin. Abba ya min kallon baki da hankali kafin ya ce, "Ilham, ina sanar da komai. Wannan kuɗin da kike gani, in har biyan su zami, sai mun daɗo wasu dan sun yi kaɗan." Shiru ne kamar ruwa ya cinye ni. Ya ƙara da cewa, "Ilham, karo na farko kuma na ƙarshe da zan kuma ganin ki rungume a jikin saurayi, ki kiyaye. Tashi tashi ki je ki alwala, ana kiran la'asar. Ni zan fita sallah. Me zaki dafa zuwa dare?" "Abba, kawai tunda mun yi kuɗi a soya kwai da ti," na faɗa ina dariya. Kawai Abba ya ce ya fice. Yana fita na je na yo alwala na kabbara sallah. Ina idarwa na fito tsakar gida na ɗauki tsintsiya na shara na gyara gidan tsaf. Ina haɗa wuta Abba ya shigo, hannunsa riƙe da ledar gawayi, ɗayan hannun kuma kwai ya siyo da kayan shayi da biredi. Wato dai mun ci kalar abincin gidan su Momi mu ma. Washe gari bayan an yi sallar asuba na koma bacci, ba ni na tashi ba sai wajen ƙarfe 9. Lokacin da na fito har Abba ya haɗa wutar ruwan zafi. "Sannu da aiki, Abba." "Yau sannu yar Abba, kin tashi lafiya?" Na ce, "Lafiya lau Abba, ya dai yau na ga sai fara'a kake?" Abba ya kuma faɗaɗa fara'arsa kafin ya ce, "Kai dai je ki karin kumallo, ga nan zuwa in baki labari." Bayan mun gama karyawa na kalli Abba da har yanzu fuskar sana ɗauke da fara'a na ce, "Abba, mun kammala, na kammala, ina jin ka." Shiru na ga Abba yayi, fara'ar na mata kawarce daga fuskar tashi, sai na ga ya kawar da kai gefe. "Lafiya kuwa Abba?" Na tambaye shi cikin damuwa. "Lafiya Ilham, ban san inda zaki ɗauki abun ba, amma ki sa a ranki akwai maganar da zan sanar da ke insha Allah, kin ji ko?" Ban ji daɗin kin sanar da ni da Abban yayi ba. Babu inda na iya, dole na ƙyale shi. Yana fita na shiga wanka, ina fitowa ne kwalliya ba wata mai yawa ba. Simple makeup na sanya riga da wando na Pakistan, na janyo wayata na fara latsawa. Wato wasan ma kira, oho, ba ni da lambar kowa, na faɗa ina tunani. Sallamar da na ji ne ta sa na ajiye wayar akan katifa na ruga da gudu ina cewa, "Oyoyo Basma na, yaushe rabon da mu haɗu?" Muka ƙarasa ciki. Bayan na kawo mata ruwa na ce mata ta jira ni ina zuwa. Kai tsaye shagon Daula na je na siyo mata Five Alive da cincin ɗan kanti na kawo mata ina ta murna. "Kai Ilham, kin yi kuɗi ne haka har da wata ɗawainiya? Ke ba ni son surutu, ki ci dan Allah. Ke kin ga wani haske da murjewa da fatar ki sai ka ce wacce take cin tufa kullum." Murmushi kawai ne kafin na ce, "Ke Basma, abin har da zolaya, wallahi kin cika tsokana." Wayar hannuna da ta hango ne yasa ta kin mayar min da maganar da take son yi, ta karɓa tana cewa, "Ƙawata, wani gaye muka samu ne?" Kawai na ce, saboda a ganina idan na faɗi aikatau nake zuwa kamar na tona wa kaina asiri ne. Sai na ƙirƙiro ƙarya na ce mata, "Ai in baki labari, biki aka yi a unguwar nan, shine Allah ya haɗa ni da wani gaye, shine fa har da bani waya, ga kuɗi da yake kashe mini." Abin ka da ban saba ƙarya ba, sai nake ganin kamar za ta ce ƙarya nai. Lallai kam, lallai Ilham, ki ce kin kusa shiga daga ciki. Muna tafiya ke ma za ki bi bayan mu. Dan Allah idan da gaske yake yi kar ki yaudare shi. Ilham, yan mata yanzu neman samari suke.
Wasu sun samu suna wulaƙantawa, wasu kuma samarin ba su ma zo ba balle su wulaƙanta ɗin. Ban ji daɗin ƙaryar da na yi mata ba saboda ba ta cancanci hakan ba, amma ina ganin hakan shine mafita a gare ni. Ashe Abba yana tsaye yana jin nasihar da Basma take min da kuma ƙaryar da na yi mata. Ya ƙaraso da sallama. Basma ta fito suka gaisa ya ƙwala min kira. Kasancewar yana ɗakinsa ya sa na bata haƙuri da me kika ba wa baƙuwar taki? Na siyo mata lemu da cincin. Abba ya ce idan ba ta ƙoshi ba ki tashi ki ɗora abinci. Na ce to. Ko da na je tambayo ta, na same ta ta buɗe gallery na wayata tana ta kallon videos ɗin da aka yi na gurin taron su Mubin. Tashi ɗaya jikina ya fara karkarwa. Allah ya sa bata fahimci hakan ba. Ilham, wannan hotunan fa? Cike da ƙarfin gwiwa na zan kaɗo masa ƙarya na ce ai shine saurayin. Ɗagowa ta ta kalle ni kafin ta kalli Mubin da ke riƙe da hannuna ta ce, kin san ko waye wannan kuwa? A'a na ce. Basma ta ci gaba da cewa to wannan da kike gani ɗa ne ga Alhaji Abdullahi Zakin Naira, shahararren mai kuɗin nan wanda ake damawa da su a ƙasar nan da ma har ƙasar waje. Ta ƙarashe magana tana kuma kallo na.